أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar a yau 24 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan Efir, watan huɗu kenan, miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa dai, kamar da kuka sani, muna kawo muku tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan azumi a wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta FOMWAN a nan Utako, Abuja. A jiya da shekaran jiya duka muna cikin ƙissar Annabi Musa a cikin wannan sura da ake ce suratul Qasas. Mun ji tun haihuwar Annabi Musa irin yadda Allah ya umarci mahaifiyar shi da ta sanya shi a cikin ruwa in ta ji tsoro, ruwan teku, ta saka shi a cikin akwati. Allah ya gaya mata, kada ki ji tsoro, kada ki yi baƙin ciki, mun ɗaukar miki alƙawarin za mu maida maki shi, kuma muna baki albishir tun yanzu yana cikin manzanninmu. Mun ji tashin shi a gidan Fir'auna, duk da cewa Fir'auna da mutanen shi suna gudun abin da bokayensu da 'yan duba ƙasa suka gaya musu na cewa lalle za a haifi wani daga cikin ƙabilar Banu Isra'ila wanda zai zamo ƙarshen mulkin Fir'auna da mutanen shi. Amma al'amarin Allah kuma sai ya sa shi Fir'aunan da kanshi zai raini Annabi Musa a gidan shi. Mun ji tsatsatawar Annabi Musa a gidan Fir'auna da kuma ƙaddarar da ta faru ta shiga tsakani da Annabi Musa ya yi tsakanin wani bani Isra'ila da wani Baƙibɗi ɗan ƙabilar Fir'auna. Har dai ta kai bisa ga kuskure Annabi Musa ya ɗauki hannu yawwa Baƙibɗe ƙulli, sai gashi da ikon Allah ya faɗi ya mutu. Mun ji bayan haka har ta kai ga Annabi Musa dole ya bar gari akan shawarar wani mutum wanda ake ce ma mai imani a cikin majalisar Fir'auna, amma duk da cewa yana ɓoye imanin shi na yana da imani da Allah cewa Allah guda ne, ba Fir'auna ne Ubangiji ba, yana ɓoyewa saboda sanin hali irin na wannan ɗagutu Fir'auna kenan. Annabi Musa ya ɗauki shawarar wannan mutumin mai imani, ya yi hijira zuwa garin Madiyana, inda ya haɗu da mata biyu da abin da ya faru na ba su iya shayarwa saboda shayarwa dabbobinsu, saboda mutane manya suke wannan aikin, maza ba su iya su kuma su yi kokowa da su. Mun ji dai daga baya ya taimaka musu da wannan shayarwa Har dai mahaifinsu wanda ake ganin Annabi Shu'aibu ne ya aiko da kiran shi, ya gaya mashi labarin shi, ya zaunar da shi, har suka ƙulla yarjejeniya, kwantiragi na shi mashi kiyon shekara 8 ko shekara 10 akan azmar zai auren mashi da ɗaya daga cikin matan nan da ya haɗu da su wajen rijiya. To a nan muka dakata. Annabi Musa ya ɗauki aiki na shekara 8 ko shekara 10. Duk wanda ya cika yake cewa shi ba a cutatar da shi ba, wannan daga ra'ayin shi ne. Shi kuma annabin Allah Annabi Shu'aibu ya ɗaukan mashi cewa satajidni insha Allahu a min salihin, za ka same ni cikin mutane salihai, ba zan kuntata maka ba saboda kana gidana, ba zan ci amanar ka ba, lalle za ka same ni cikin mutane kuma masu kirki, mutanen nagari. Kuma abin da ya faru kenan. Don haka a nan muka dakata. Wannan aya kenan ta 28 a suratul Qasas. Yau kuma za mu tashi aya ta 29 a wannan sura. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Masha Allah. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-tur nara. Qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nar la'allakum tasqalun. Lokacin da Annabi Musa ya cika ta mudda wadda suka yarjejeniya da Annabi Shu'aibu shekara 8 ko kuma shekara 10. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa shi Annabi Musa ya cika ta mafi tsawon wannan mudda ɗin, waton shekara 10. Kun ga ya bashi zaɓi ko? To Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa shekara 10 yayi. Wannan shi ke nuna maka wannan annabin Allah ne. Su a koda yaushe suna neman muhsinin, al-ihsan, daraja ta ihsan, ba daraja ta al-ijaza ba na cewa abin da ake buƙata. A'a, su a koda yaushe mutanen ƙwarai wanda suka yi darajat masu ihsan. Dama maratibuddin guda nawa ne? Guda uku: al-islam, al-iman, al-ihsan. Martabar al-ihsan ita ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Ubangiji. Ka sani in baka da imanin da za ka iya bauta ma Allah kamar kana ganin shi, to ka sani ka bauta ma Allah akan imanin ka na cewa shi yana ganin ka. Wannan ita ce martaba ƙololuwa ta kai ta imani. Ba kowa suke da wannan daraja ta al-ihsan ba. To annabawan Allah sun kai wannan top wajen mu'amala. Ba wai idan aka ce wannan abin da ba sai sun ƙara. To don haka an nemi shekara 8 minimum, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shekara 10 yayi, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa a radiyallahu anhu. To bayan an gama shekara 10, Annabi Musa yanzu kenan yana shekara 50. To ya yi aure, ya aure ɗaya daga cikin waɗannan ‘ya'ya mata na Annabi Shu'aib. Wasu malamai suka ce Cikin ikon Allah, wadda ya aura wannan wadda ta ba da shawara, wadda ta ce ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin. To almuhim dai kowace ce ba a takaita shi akan cewa ga wadda zai aura ba. Muna ji ko? Ba a takaita shi ga wadda zai aura ba. Ya dai auri alƙur'ani. Jama'a, a gaya musu suna damu. Muna ji? Ai musu magana. Kai ko. Muna ji ko jama'a ko? To ya cika shekara 10, to kaga an yi aure, don haka yana buƙatar ya ɗan gusa ma iyali. Kun gane ko jama'a ko? Don shi samu shi ma nashi, akwai kunya tsakanin suruki da suruki, sai dai in akwai wani abu da ƙila na sana'a ko wani aiki da ya haɗa ku. Sai Annabi Musa yanzu ya yi shirin komawa gida. Zai koma gida da shi da iyali ne wannan matar da ya aura. To ana haka anasa min janibi turi nara, sai a can daga nesa sai ya tsinkayi wuta. Ya tsinkayi wuta. To dama sun yi tafiya, suna tafiya, dare ya yi, ana tsananin sanyi, kuma lokacin sanyi ne, ga iska ta taso. Saboda sanyi da iska irin na Sahara, sai ya kasance iskan mata wargaza abin nan nashi, dabbobin shi wanda surukin shi ya haɗa shi da su. Inda da ya abin nan bayan an gama an auren mashi, shi ma cikin shekara 10 nan ai kun ga an samu albarka kiyo. Don haka sai ya ɗibi daga cikin tumakin nan da awaki ya haɗa su da shi yabba Annabi Musa. Kun ga shi ma kyautatawa ga wannan yarjejeniya, babu bayan shekara 10 zan ɗibi cikin tumakin nan ko cikin awakin nan in baka wani abu. A'a, shi ma ihsani ne Annabi Shu'aibu yayi. Ko bai bashi ba babu komai, haka ne? Saboda bai cikin yarjejeniya, amma sai ya ɗauka ya bashi. To da iska ta taso sai ta wargaza abin nan nashi, ga sanyi, ta sanyi yake yi ko ta ƙoƙarin ya koma haɗa dabbobin shi. Duk da haka dai a na sanara ya tsinkayi wuta daga nesa, min janibi tsura, a gehen dutsen da ake ce ma Tur, wa tur wa kitabin mastur. Qala li ahlihim kuthu, sai ce ma iyalin shi ku dakata a nan, ku dan jira ni. Inni anastu nara, na tsinkayi wuta a can daga nesa. Shi kuma al'ada duk inda ka tsinkayi wuta ka akwai jama'a a wurin, da mutane ne, ƙila ruga ce ta mutane, gidaje ne na mutane, ko wasu ne suka yada zango ko wani abu. Ya ce la'alli atikum minha bi khabar, zan zo muku da labari, saboda sun bata akan hanya, hanya ce wadda shekara 10 da suka wuce ya bita, kuma shekara 10 ɗin nan ba hanya shi bace, dama ya bi hanya bai san inda zai je ba, to yanzu kuma ya sake dawowa, dole hanya ta bata, musamman irin hanya ta Sahara. Don haka la'alli atikum minha bi khabar, yana yawa in zo muku da labari wanda za a nuna muna hanyar da muke, wadda za ta kai mu garin Misra. Tunda gida zai koma can inda mahaifiyar shi take da sauran 'yan uwan shi su Annabi Harun da yayar shi. Muna ji ko? Kuma in ba haka ba, au jazwatin, ko in zo muku da ɗan garwashi wanda za su samu, jazwatin minan nar, garwashi na wuta, la'allakum tastaluna, na za mu iya mu yi ɗan ɗumi, mu ji ɗumi, su ji ɗumi saboda zafin da ake, sanyin da ake ciki zuwa da safe, ƙila su ga wanda suka san hanya. Me ya faru?
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى
Allahu akbar.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Allahu akbar. Yana zuwa aka ce Allah ce falamma ataha, lokacin da ya zo ma wutar yana kusa yana kusa, aiko sai ya gani ba wuta ba ce irin wannan ordinary wuta ce wadda kake ka sani. Sai ya gano cewa sai ga haske ne daga ƙasa tun daga bishiya, kuma bishiyan nan fa ga ta kore shar, wato ɗanya ba ma busasshiya ba, amma wuta na haske na fita gare ta har zuwa iyaka ganinka zuwa sama. Allah ce falamma ataha, lokacin da ya zo wajen wannan wutar wanda yake haske ne, min shati'il wadi, daga gefen abin nan kogi, mun gane ko? Ko kuma mu ce rafi, wad, inda kwari haka, inda dutsen yake, shati'il wadil ayman, gefen shi na dama, gefen wannan fil buqatil mubaraka, a wajen wani wuri mai albarka. Kun ji irin yadda aka siffanta wannan wuri da albarka, saboda Allahu akbar, zatin Allah maɗaukakin sarki zai bayyana a wurin. Mina shajara, daga wata bishiya mai albarka. Wasu malamai sun ce wannan bishiya ce ta zaitun, Allahu alam. Allah maɗaukakin sarki ya ce an ya Musa, sai muka kira shi. A can cikin suratu Taha Allah maɗaukakin sarki yake cewa idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'ana alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Kana wata farfajiya mai tsarki. To da ya zo nan Allah maɗaukakin sarki ya ce an ya Musa, muka kira shi, ya kai Musa, innani ana Allah, Allahu akbar, ni ne Ubangiji, ni ne Allah, nike kiranka babu wasiɗa ta Jibril. Ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah Ubangijin talikai, ya kai Musa. Dan shi ne ake ce ma annabi Musa Kalimullah, mai magana da Allah ba ɗan tafinta, mai magana da Allah ba tare da an aiko mashi wahayi ba na Jibril. Direct Allah ya kira shi Kalimullah, mai magana da Allah. Don haka Allah ya kira shi. Kun gani wahayi na farko da aka aiko ma annabi Musa ba Jibrilu aka aiko mashi ba, Allah ya mashi magana da kanshi. Dan shi ne waton kowane annabi yana da wata daraja da martaba da Allah ya bashi wadda tana da bambanci da wani abin nan, wani annabi. Don haka bayan Allah ya kira shi ya gaya mashi shine, sai Allah ya ce wa ana alqi asak, ka jefa sandarka ya Musa. Dama annabi Musa Allah ya ce muna shi ya tarbiyyantar da shi da kanshi. Don haka Allah ya tarbiyyantar da shi ba zai yi mamaki ba. Don haka ya ji magana wadda bai saba ji ba, jikin shi ya bashi dama, Allah ya samu a nature jikin shi zai ɗoka. Allah ce jefa sandarka. Take yanke annabi Musa ya jefa sandar shi, babu wata shakka, babu abin nan. In ba ku manta ba, Allah ya tambaye shi can, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka ya Musa? Allah ya sani domin ƙara tabbaci ya ƙara abin nan. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Allah, sanda ta ce wadda nake karkaɗo ma dabbobi na Ciyawa da wani abinci, su ɓaure, su mi, su gawo, su mi, da duk wani abinci da za su ci. Ina jinginawa 'yan nigaci da wasu bukatoci. Bukatocin nan yana yawa bai san su ba, dan buƙata komi na iya shigowa ciki, da buƙatar da ka sani da buƙatar da baka sani ba. Yanzu misali kuɗi, ya ka ce me kake yi da kuɗi? Sai ka ce ina sayan abinci, ina shiga mota, ina tufafi da wasu dai bukatoci da daban-daban. Kaga wannan bukatocin daban-daban ba kai ma baka san iyakacin su ba. To don haka shi Annabi Musa ya ce waliya fiha ma'arib ukhra, ya Ubangiji, ina da wasu bukatoci ga wannan sandat. Lalle ko yana da bukatoci waɗanda ma suka fi waccan buƙatar karkaɗo ma dabbobi abin nan da kuma jinginawa, domin sandan Musa ɗin nan za ta zama rahama gare shi, za ta zama ita ce makami gare shi, za ta zama mu'ujiza khalida ga Annabi Musa. Don haka Allah ce ka jefa ta. Yana jefa ta, falan mara aha, yana jefa ta sai ya gani ta canza daga sanda, ta hatazzu, tana walƙiya, tana jujjuyawa kamar da kasan ƙaramin maciji yana jujjuyawa. Irin wannan maciji ake ce magajera. Ka annaha jannun, kamar maciji. Nan kan walla mudbiran, sai Annabi Musa ya ji tsoro, irin yadda take walƙawa kamar ƙaramin maciji, amma babban maciji ne. Walam yu'aqib, bai ko dawo ba, ba wai irin ka ruga da gudu in kai nisa ka koma abin da mai ta gudu. Sai da Allah ya ce mai ya Musa, ya kai Musa, aqbil, juyo. Shine walam yu'aqib. Ba wai gudun da zaka tafi ba, in ka ga wuta can ka ruga da gudu sai ka yi mata nisa sai ka tsaya. A'a, shi gudu ya kama, sai da Allah ce mai aqbil, juyo Musa, dawo, koma wajen sandan nan, koma wajen macijiyan nan, wala takhaf, kada ka ji tsoro. A can wata sura Allah gaya mana, Allah ce mai khuzha wala takhaf sanu'iduha sirata halula. Riƙata, kada ka ji komi, za mu maida ta yadda take da a matsayinta na sanda. Innaka minal aminin, ya kai Musa, haƙiƙa kana cikin amintattu, kana cikin aminci, ba abin da zai abin nan naka, kai ma amintacce ne. To yanzu mun ji an bashi mu'ujiza guda. A can Allah ya gaya mana cewa an ba wala qad atayna Musa ko tis ayatin bayyinatin, haƙiƙa mun ba Musa ayoyi tara. To yanzu cikin tara ɗin nan mun ji ɗaya, ita ce ta sanda. Bayan nan akwai wata mu'jiza gaba?
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Mu'jiza ta gaba, Musa, usluk yadaka fi jaybik, ka sanya hannunka a cikin aljihunka. Jayb yana ɗauka wannan aljihu wanda muka sani, yana iya ɗauka a fatha abin nan, wannan aljihu na gaba duka ana ce mai hannun ma riga ana ce mai jayb. To ka sa yashi takhruju bayda'a, zai hannun nan za ta fito mai haske, tana haske, tana walƙiya, tana sheƙi, min gairi su'in, ba wai wani ciwo ba ne, ba wani ciwon kuturta ba ne, ba wani ciwo ne wanda ya sa hannunka ya koma fari haka ba, wata mu'ujiza ce. Wadmum, ka sanya, ilaika haka, hannayenka, shine janah ɗin nan, sai aka abbara su janah kamar fikafikai, dan fikafikai ga tsuntsu matsayin hannaye suke. Ina yana da ƙafafu, to nan ka sanya hannayenka minar rahabi, ta gehen gaba, waton gefen ƙirji. In ka yi haka, ka tara hannuwanka haka, Duk tsoron da kake ji, ko wajen Musa wajen Fir'auna ya je, da ya haɗa hannayen shi haka, to tsoro ya tafi. Saboda fuskantar Fir'auna fa ba ƙaramin al'amari ba ne fa. Yanzu ko kafin ka iso a fada Fir'auna abu ne babba, to ko ba wai ka je da wani bakon abu ba, za ka challenge ɗin shi, ka shiga kawai za ka ji akwai kwarjini. To da ka ji haka nan ka haɗa hannuwanka haka, tsoron da kake ji zai tafi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san inda wanda ya iza shi mutum ne mai ɗagawa, mutum ne wanda saboda ɗagawa shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Mutum ne shekara 40 kafin shi wannan magana sai da ya ce ana rabbukumul a'la. Kuma Allah ya gaya mana fasta khaffa qaumuhu fa ata'uhu. Ya raina wayo da hankalin mutanen shi, kuma still dai suka biye mashi. Mutum ne wanda yake jin baya da birki. To don haka Allah ya ba shi makaman faɗa, makaman fuskantar wannan jabberin. Don haka Allah ce fa zalika burhanani min rabbika. Wannan sandat da wannan saka hannu, saƙo abin da mu'ujizoji ne guda biyu, dalilai ne guda biyu wanda in Fir'auna ya tambaye ka ko kana son ka kai mai mu'ujiza, shine can a cikin suratul Naml ko ka ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wata aya. Qala fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, zo da ita in da gaske kake. To su ne ya zo mashi da su, sun ishe ka. Amma ita wannan aya ta sanya hannuwan shi haka a gaban ƙirjin shi, wannan tashi ce magani ne, maganin makaru ne Allah ya bashi, wanda zai ɗebe tsoro. Ta sake caji ne, caja imanin shi ya dake don shi huskanci Fir'auna ya gaya mashi gaskiya. Allah ce to wannan ayoyi guda biyu ne, mu'ujizoji guda biyu min rabbika, daga Ubangijinka, ila Fir'auna wa mala'i, zuwa ga Fir'auna da 'yan majalisar shi da cabinet ɗin Fir'auna, ka je ka fuskance su. Innahum kanu qauman fasiqin, haƙiƙa Fir'auna da mutanen shi sun kasance mutane fasikai. Abinda ake ce fasiki ga lugha shine wanda yake fita da ƙarfin tsiya. Aka ce wata dabba ce wadda idan ta tashi fita daga raminta, kun san yadda take, ƙaramar dabba ce, amma in ta tashi fita daga raminta za ta tattara ƙarfinta ta fito fit. Duk abin da yake nan gefen raminta wai Najeriya in ta fito ya kama ta, za ta fito ta bankaɗe shi ta wuce ta gudu. Don haka kafin ta fito sai ta tsaya, ta tsaya, ta jinjina, ta tara ƙarfinta sai ta fito. Don haka komi girman dabba in tabbanke ta za ta wuce. To shi haka fasiki yake, yana ji yana gani, ya san saƙo ne yake, ya san kaba'ira ce yake, amma kuma ya saba ma Ubangiji. Ya san shan giya bai da kyau, fasiki sai ya sha giya. Ya san zina ba ta da kyau, fasiki sai ya yi zina. Ya san ƙarya ba ta da kyau, fasiki sai ya yi ƙarya. Ya san munafuci bai da kyau, sai ya yi munafuci. Allahu akbar. To don haka mutane ne fasikai. To yanzu da Allah aika Annabi Musa, mun je yanzu Allah ya bashi manzanci tun daga yi mashi magana da aika shi wajen a Fir'auna a matsayin saƙo. Yanzu Annabi Musa yana da wani hanzari, yana da wani abu da yake son ya gaya ma Ubangiji saboda wannan al'amari. Bari mu ji.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Fir'auna, Annabi Musa yana karɓa wannan saƙo wajen Ubangiji, Ya ce ƙala, sai Annabi Musa ce, rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu nafsan, kamar da ka sani ya Ubangiji, dan uwansu wani Bakibɗi yau shekara 10 kuma suna nema na ruwa jallo domin su me, domin su kashe ni akan wannan da ni kashe bisa ga kuskure. Inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, ina gudun saƙon da in tafi isar da shi su kashe ni. Mun ji a can cikin suratul Naml har wa yau Allah ya gaya mashi cewa bala, kalla, a'a, ba za su iya ba, wallahi ba za su kashe ka ba. To mun ji korafi ko kuma buƙatar Annabi Musa ko abin da ya gaya ma Ubangiji, Allah ya gaya mai cewa ba za su iya ba, don haka ya samu ƙarfin gwiwa ko. Sai magana ta biyu kuma ya ce, ya Ubangiji, wa akhi Haruna, yayana wannan Haruna, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni iya magana, ni magana ta ba ta fita. Kun gane ko? Magana shi ba ta me? Ba ta fita. Dan in yana magana, yana magana shi ba ta fita kamar i'iniya. Saboda Annabi Musa an ce a lokacin da ita wannan Asiya ta ce abin nan a la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, kada ka kashe shi, yana yashi amfane mu ko mu riƙe shi matsayin ɗa. An ce lokacin sai da Fir'auna, dan shi yana ji ga jikin shi fa, sai da ya ce wannan ba yaro ba ne. Sai da aka jarabta shi aka ce to a kawo garwashin wuta da dabino a aza mashi gaban shi, in dai yaro ne za mu ga abin da zai yi, in kuma wani ne ya zo ya riƙe da siffar babba don shi halaka mutu. Cikin iyawar Allah da aka kawo aka ce cikin shiryar da Allah ya mashi yana jinjiri fa, sai ga Annabi Musa ya je na ya ɗauki dabino, sai Allah aiko da mala'ika ya kwaɓe hannu ne ya ɗauki wuta ya saka baki. Shi kuma yaro yana ɗoka abu, kun sa abin nan, yana ɗoka da sauri ya saka baki. To wannan wasu malamai sun ce akan cewa shine ya samu ina bai iya magana da kyau. Shi kuma ga al'ada mai i'iniya mafi yawa za ka ga yana da fushi. Dan gashi yana son ya yi magana, ya yi magana sai ta ƙi fita, ƙila ma in kana kusa da kai sai ya ɗaɗa mamari. Kun gane, akwai wanda in i'ine shi ta tashi sai ya buga sannan ta fita. Dan shi ne shi ma Annabi Musa ɗin yake da fushi. To ya ce yayana Haruna gashi ya fi ni iya magana, fa arsilhu ma'iya rid'an, ka aika shi tare da ni ya zama mai taimako na. Shine can a cikin suratul Maryam ne yake cewa abin nan, me yake suna, kafin kada uti ta su'ulaka, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nadhkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'ulaka ya Musa. Yake cewa ya Ubangiji, ka sanya Haruna ya zamo matsayin mataimaki gare ni, wazir, kuma zai ƙarfafa ni, zai encouraging ɗina, kuma zai taimaka min wajen zikirinka da ambatonka ya Ubangiji. In ya rauni ya ƙarfafa ni, in ya yi rauni in ƙarfafa shi. In aka ko masu turanci suna cewa two heads is better than one. Don haka ya Allah ka sanya shi ya zama mai ƙarfafa ni. Kuma wajen da'awa kun ga a can ya faɗi wasu amfani, nan aya sai ta ƙara huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni iya magana. Allahu akbar. Kun ga ɗabi'a irin ta mutanen kirki, musamman annabawa. Shi ba dole ba sai shi. Inda mu ne, ko da ka san assignment baka iya yin shi, saboda kai dai a ce kai ka yi suna ka abin nan, ko da wannan assignment ɗin zai suffering, zaka ce zaka yi insisting, baka da capacity, zaka ce sai ka yi. Amma Annabi Musa ba haka ba, annabin Allah ne. The issue is not personal.
Shi addinin Allah yake son ya ɗaukaka. Don haka ka sanya shi, ya Ubangiji, ya fi ni basira, ya fi ni iya magana. Shine Allah ce kada utita su'ulaka ya Musa. An baka duk wannan roƙon da ka yi, ya Musa, da ka ce rabbi shrah li sadari, ya Allah ka wanke ma zuciya. An ce da wannan addu'a kuma Allah ya sassabta ma Annabi Musa. Dan shi ne wasu malamai suka ce mai tawassuli in mutum yana i'iniya ya riƙe wannan aya, rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu, da ikon Allah, Allah zai samu sauƙin ta. Rabbi shrah li sadari wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Don haka ya ce ka aika ni da shi, ya Ubangiji, fa arsilhu ma iya ridi an yusaddiquni. Idan ka aika ni da shi ya zama shine zai yi magana ma, to za su gasgata ni. Dan za su ce a in ne yi magana za su ce a wanga wanda ko magana kamar da shi Fir'aun ya faɗi can, wanda bai ko iya magana ta fita, shi zai ce Allah aiko shi, Allah bai ga wanda zai aikowa ba sai kai. To yanzu ga Annabi Haruna. Saboda in ni tafi ni ɗai, inni akhafu an yukadzibun, ina jin tsoron su ƙareta su ce ba gaskiya ba ne. Amma ga Haruna ya iya tsarin magana, in yayi maka magana zai iya jawo hankalinka. Ya Allah ka aika ni tare da yayana shi Haruna. Allah ya karɓi addu'a muka ji ko? To don haka mi Allah ya ce?
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Masha Allah. Allah ya ce ƙala, sai Allah ya ce sana shuddu adudaka, za mu ƙarfafar da damtsenka. Waton inda damtse ai kun ga alama ce ta ƙarfi, waton za mu ƙara maka ƙarfi bi akhika, da ɗan uwanka yayanka Haruna. Wa naj'alu lakuma, mu sanya muku sultanan, wata iyaka, wani ƙarfi, wani iko, fala yasiluna ilaykuma, suna ji suna gani, wallahi babu yadda za su yi. Ga ku biyu kawai, ga irin Fir'auna, ga mulki, ga izza, ga ƙarfi, ga dukiya, sai dai fala yasiluna ilaykuma, saboda kuna cikin tsarin mu, ba su iya yi muku komi. Bi ayatina, da ayoyinmu da mu'ujizojinmu da kiyayewanmu, ba su iyawa. Ku je antuma wa man ittaba'akumal gawun, wa man ittaba'akumal ghalibun, ba su iya isa gare ku, da ku biyu, da kai da Musa da Haruna da duk wani wanda kuke tare da shi, kun fi ƙarfin Fir'auna da mutanen shi. Don haka ku je, Allah ya ba shi garanti, ya ba shi tabbaci. Allahu akbar. To don haka Annabi Musa yanzu ya samu tabbaci, ya samu ƙarfin gwiwa, ya buƙatocin shi Allah ya biya mashi. Don haka yanzu kawai sai fuskanta aiki, sai fuskanta babban asamin, shine fuskanci wancan ɗagutun, wancan tsagiya, shine Fir'auna. To yanzu Annabi Musa ya shirya, yanzu yana tafiya daga Madiyana, ya dawo ya ɗauki ya lishi daga Madiyana straight sai Misira. Daga zuwa Misira sai gidan Fir'auna. Me ke faruwa?
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
لا يفلح الظالمون.
Allahu akbar. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Lokacin da Annabi Musa ya zo musu, wato Fir'auna da mutanen shi, da ayoyinmu, kuma ayoyin nan bayyane suke, babu wani gumudi, babu wani a tambaba, sai ga wanda yake son ya fanɗare. Ya zo musu da wannan ayoyin na cewa Allah ya ce ku bar wannan abin da kuke yi na yanka Bani Isra'ila da kuma ɗoka Fir'auna ba Ubangiji ba, ku bauta ma Ubangiji Rabbil Alamin. Ƙalu, sai suka ce, ma haza illa sihirin, wannan sihiri ne muftara wanda ka ƙirƙira. Mun gani a can surori na baya an yi bayani akan wannan sandar, suka ce sihiri ne, don haka a kirawo a masu sihiri domin su yi challenge ɗin shi. Kai sannan wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, magana cewa wai abota ma wani Ubangiji guda ba mu taba jin shi ba kaka da kakanni, kai ne first wanda ya zo mana da wannan magana. Ba haka ƙarya ne. Sandarka dai da ka zo da ita da hannunka da kake sawa ya haske ya fito, wannan sihiri ne, kowa ya sani. Magana abota ma Allah guda ba mu taɓa jin labari ba, ko musu musun wannan ba mu jiya ba. Don haka totally sun ƙaryata Annabi Musa. Mi Annabi Musa ce? Wa qala Musa, Musa ce, rabbi a'lamu, Allah shine mafi sani, bi man ja'a bil huda, ga wanda ya zo da shari'a, min indihi, daga wajen shi, wa man takuna lahu aqibatu dar, da wanda a ƙarshe wanda ba na ƙwarai ba zai sama, shine aqibatu dar. Kun gane ko? Wannan proverb ne, waton wanda a ƙarshe za a bari a gida hannu sake, babu wata riba, balma ya faɗi. To don haka innahu la yuflihu zalimun, Annabi Musa ya ce haƙiƙa waɗanda suke cikin zalunci ba za su samu babban rabo ba. To mun ji wannan magana da Annabi Musa ya yi, ya gaya musu. To sun ji tsoron Allah, sun bi addinin Allah. Yanzu wannan 'yan majalisar Fir'auna suka faɗi wannan kafin ma a kai ga Fir'auna. Magana dai da kake maganar sanda, ka sani cewa sihiri ne. Maganar sa hannunka haske hito sihiri ne. Maganar cewa abota ma ubangijin talikai ba mu taɓa jin shi ga iyayenmu na farko. To don haka shi Fir'auna babban gogon naka zai yi magana.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Allahu akbar. Sai gogon naka babban Fir'auna sai ya ƙala Fir'aunu, sai Fir'auna ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku ‘yan majalisa na, ya ku cabinet executive, ma alimtu lakum min ilahin gairu, ni kan a haƙiƙanin gaskiya ban san kuna da wani Ubangiji in ba ni ba. Ko akwai shi? Shi Hamana ya san babu wani Ubangiji, dan shi tare suka tashi, ya san duk wannan hauka ce. Shi wazirin shi amma bai faɗi ba. A mugun sarki sai mugun Buhari. Don haka ban san kuna da wani Ubangiji ba. Shi wai Musa da yake cewa wai a bauta ma ubangijin talikai, to ni dai as far as I am concerned ban san wani Ubangiji ba in ba ni ba. Tunda kun ga shekara 40 kafin Annabi Musa ya zo ya faɗa musu cewa ana rabbukumul a'la, ko cikin alloli ni ne babba. To yanzu ya ma buge, ya rufe, ya take kwano, ya take heda. Ba wai can yanzu ɗan akwai ma alloli ba shine babba, a'a, babu ma wani Allah shine. Kun gane magana? Ci gaba yake yi. Can da ya ce Ana rabbukumul a'la, cikin allolin da kuke cewa ga Allah ga to ni ne babba. To yanzu ya yi da take da ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san wani Allah wanda kuke da shi ba in ba ni ba. Don haka shi ba ya yi claiming din cewa ba Musa ɗin ya yi claiming cewa wai akwai wani Ubangiji yake da shi yana sama ba. To fa auqid li ya Hamanu ala tin, kai wazira ya Haman, dan wannan special duty ne, special assignment ne. Ya Haman, a tahe a buga bulo-bulo na ƙasa, dama ka ce za abin nan, in aka yi abin nan faji alli Sarhan, a yi min bene mai tsawo, la'alli attali'u ila ilahi Musa, saboda in hau in tsinkaya wai in ga ubangijin nan da Musa ke magana. Wannan shi ke nuna maka nature ta ɗan adam ta san akwai Allah. Ai kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyayen shi ne ke juyar da wannan fitirar, su mai da shi kafiri, na mai da shi ba yahude ko ba nasare ko mai bautar rana ko wani abu dai can daban. Don haka shi ma naturally ta ɗan ta Fir'auna yana jin cewa akwai Allah kuma yana sama. Dan gashi ya ce, don haka tun da wanda shi Fir'auna ma imanin Fir'auna ya fi nashi. To don haka nan yake cewa ka gina min gidan sama in hau fa attali ila ilahi Musa, in ni tsinkaye in ga wa'ina ubangijin Musa da yake cewa. Wa inni la azunnuhu min al-kazibina, duk da cewa fa ni fa ina da tabbacin makarici ne. Nan azannu tabbaci, ina zaton ƙarya shike. Wa annabin Allah ake cewa haka. Don haka duk wannan ɗagawar yayi, an gina mashi gidan sama. Wasu ma suka ce idan saboda Allah ya ƙara, saboda Allah na so ya ajiye mashi lokacin da zai halaka shi, da ya hau aka ce sai shi harba kibiya, wai zai kashe Allah, wal iyazu billah. Sai kibiyar ta dawo mashi da jini. Kun ga kiwon ragon layya ko? Allah bai tashi kama shi ba. Akwai dan shi ne Allah wa umli lahum, yana yawa mutum Allah yana dakaci. Kiwon ragon layya ne Allah ke mashi. Akwai inda Allah yake son ya kai domin ya kama shi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata. To don haka ya gina mashi kuma ya hau din. Don haka Allah ya ce me?
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasu takbara, sai Fir'auna ya girman kai. Huwa shi kan shi, wannan taukidi ne, shi karan kan shi ya yi girman kai. Wa junuduhu, da rundunar shi su Hamana da duk sauran duk waɗanda yake ji da su, ‘yan cabinet ɗin shi, dukkansu sun yi girman kai saboda sun san gaskiya. ‘Yan ƙananan yare da suka tashi ba san gaskiya ba, shi da mala'uhu da junuduhu duk sun san gaskiya. Dukkan su sun yi girman kai fil ardi, a doron ƙasa, bi ghairil haqqi, ba su da wani dalili, saboda gaskiya ta riga ta bayyana gare su. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un, kuma suna zaton su wai ba za su koma wajen mu ba, ba suna zaton babu tashi alƙiyama, babu hisabi, haka nan duk wanda ya mutu shikenan abin da suke zato. To don haka ba shi ba ne, ba haka Allah yake al'amarin shi ba. Sun ƙaryata Annabi Musa, an kirawo masu sihiri, Annabi Musa ya rinjaye su da ikon Allah, sanda shi dukka gaba ɗai sai gashi tana hahhaɗe duk waɗannan igiyoyinsu da sandunansu da suka jefa. فألقيت السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum ajma'in. Qalu la dhayr. Suka ce wallahi ba damuwa. To don haka an yi duka wannan shine nan aka takaita mana. Kun ga yadda Alqur'ani yake ko? Kun ga ana an takaita, amma an ɗauko kissar Annabi Musa tun daga farko an yi tafsilinta, amma nan saboda bayanan sun zo babu buƙata a sake maimaita su, sai Allah ya takaita muna, ya yi muna kabin. Allah ya ce nan fa akhaznahu wa junudahu. Duk wancan magana an dunkule ta wuri ɗaya. Allah ce sai muka kama shi wa junuduhu, da rundunar shi da yake ji da su, fa nabaznahum fil yami, sai muka watsa su a cikin teku. Ku duba irin ma da ta Alƙur'ani ya ta'abiri, sai muka watsa su a cikin teku, suka zamo nama ga namun da abin nan dabbobin ruwa, su shark da wani iri da dalafin duka. Amma haban da Fir'auna, shi an halaka shi ya mutu, amma dai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tsirar da kai da jikinka, kowa ya gane ka ya gani adu wallahi, don ya zama ibratun, ya zama abin lura ga Fir'aunan nan da kuke ji ana ta karanta shi, za ka gane shi walakance, Allah ya walakanta shi. Rufin asiri, mutum ya mutu a yi mashi likkafani a kai shi asirin shi rufe, babu wanda abin nan nashi. Duk gatar da zaka wa mutum in ya mutu ana sauri a je a yi mashi wanka, a yi mashi sutura, ko ba haka ake cewa ba? In mutum masoyinka dai kana gan da ya mutu dai ƙoƙarin haka a je a yi mashi sutura, a yi mashi wanka, a yi mashi sutura, a yi mashi jana'iza, a je a binne shi, shine gatar da zaka yi mashi. To Fir'auna gashi Allah ya tsirar da shi, gashi nan kwance zindir, kowa na ganin shi, ga tarihin shi gashi. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ku duba irin yadda ƙarshen azzalumai zai kasance, su Fir'auna da mutanen shi. Don haka duk wanda yake son ya ɗagawa ya yi ga yadda ta ƙarasa ga Fir'auna. In mulki ne baka kai mulkin Fir'auna ba, da runduna baka kai ta Fir'auna ba, to ga yadda Allah ya yi da shi. In koyo za ka yi na Fir'auna, kai ma Allah zai kama ka. In Allah inna akhazahu, Allah ya ce lalle riƙon Allah ba ƙarami ba ne. Eh? Na'am. Riƙon Allah ba ƙarami ba ne, mai raɗaɗi ne, mai tsanani. To mun ji Allah ya halaka Fir'auna dan yayi fito na fito da addinin Allah, yayi fito na fito da mutanen kirki, yayi fito na fito da annabawan Allah guda biyu. Saboda ɗagawa ta Fir'auna, annabi biyu aka aika mai fa a lokaci ɗaya. Annabi biyu aka aika mai Fir'auna. Allahu akbar. To me ya faru?
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce waja'alnahum, sai muka sanya su, su Fir'auna da mutanen shi, a'immatan, jagorori, amma jagororin kirki a'a, yad'una ilan nar, wanda suke kira zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar alkiyama ba wanda zai taimake su dan ba su kulla ma kowa abin kirki ba, su ma ba su kulla abin kirki ba. Bayan wannan wa atba'anahum fi hadhihi dunya la'ana, bayan Allah ya halaka su, Allah ya ce aka bibbi masu a wannan duniya da wata irin la'anta. Duk wanda ya ji ya karanta Alqur'ani sai ya la'anci Fir'auna da mutanen shi. Ko yanzu idan mutum ya kai mai ɗagawa da mi, sai a ce Fir'auna. Ana la'antar shi har ila yawmil qiyamati. Qur'ani ana karanta waɗannan abubuwan da irin yadda yayi ɗagawa, yayi girman ka, yayi jabaruti, Allah ya kama shi. Sannan bata tsaya nan ba fa, wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Su mutanen Fir'auna da shi, mutanen Fir'auna da shi za su kasance cikin waɗanda za a kore da rahama Allah, ko kusa ba su kusa gare ta.
Kusa ma ga rahama Allah, ina suna nesa. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa yawmal qiyamati adkhilu ala ashaddal azab. Ranar alkiyama Fir'auna da mutanen shi suna cikin waɗanda za a wa azaba wadda ta fi ta kowa. Kuma kun san wani abu? Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, su waɗannan mutanen Fir'auna da mutanen shi kullun da safe da maraice duk ana musu azaba yanzu, azabar barzahu. Allah ya kiyashe mu. To don haka yanzu kai ka yi ƙoƙari ka zama a immatan yad'una ilal jannati, ba irin su Fir'auna ba, a immatan yad'una ilal nar. Fatar Allah shi mana jagora, Allah ya sa abubuwan nan da muke karanta da wannan kissoshi da muke karanta na bayan Allah da suka sha fama da fanɗararru, ya Allah ka sa ta zama abin lura, darasi da abin koyi gare mu ya Allah. Ya Allah ka ba mu ikon ɗaukar darussan da suke ciki, ka ba mu ikon yin aiki. Ya Allah in ka ba mu ikon yin aiki ka karɓa muna. Ya Allah ka karɓa muna, ya Ubangiji ka biya muna buƙatocinmu ya Allah. A nan za mu dakata, a insha Allahu gobe za mu ci gaba. A fatar abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shahe cikin zukatanmu ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.